Na yi ayyara a lauye, mu tsaya ga so na hakika kada mu jayayya. Mai ja da ikon Allah zai koma baya, ƙarshen shi za ya jigata har ma ya ji kunya. Ku nemi so na hakika kar ku jayayya. Ku nemi so na hakika domin ku ji daɗi, in dai da so na hakika ba a yin dandi. Ke wance kin ji batuna soyayya, soyayya.
Ayyara na yi, ayyara a lauyi, ƙaunar ka ta soke ni, ni ban ja baya.
Ayyara ye na na yi, ayyara a lauye, mu tsaya ga so na hakika kada mu jayayya, yayya, yayya.
Lallai kwa ikon Allah ya haɗa mu masoya, shi ne ya kaddara aure har ba kiyayya. Ya rabbi bar soyayya kar mi kiyayya.
Ke ce fa wacce a so na kika kasa sukuni, ga ladabinki da kirki ga san addini. Allahu ya yi miki kira ba na jayayya.
Zan bi ka in yi biyayya ya mai ƙaunata, ya dukkanin sama za je ka fi cancanta, matsayinka ya wuce sarki a fagen soyayya.
Ayi ladabi da biyayya shi ke riƙe aure. Mu sami so na haƙiƙa kafin a yi aure. Boka da malam kusa ni ba su sa soyayya. Yayya.
Ayyara na yi, ayyara a rauyi, ƙaunar ka ta soke ni, ni ban ja baya.
Ayyara ye na na ye, ayyara a nauye, mu tsaya ga so na haƙiƙa kada mu jayayya, jayayya, jayayya.
Amarta ango.
Ba kya laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida. Lafiya?
Lafiya ƙalau, ango kenan ka sha ƙanshi.
Me yake damun ki?
Ba komai.
Ya za ki ce ba komai? Ai da ganin yanayin ki na san cewa akwai abin da ke damun ki gaya min.
Daman ba komai ba ne. Ya za a yi daga yin aure ko sati ɗaya ba a yi ba. Kawai ka ce za ka yi tafiya. Kuma ga maganan nan da nake ji a gun mutane da yawa tsakaninka da Farida, ni ba wai ban sani ba ne.
Look! Abin da yake so da ke, kai ki ƙare magana Farida, ba wannan ba ne a gabana. Kin gane? Zan tafi Kano yanzu, kuma in na je kwana 3 zan yi. Ga kuɗi nan zaki daga gabatarwa kan dawo. Rike. An samu kayana cikin mota?
An sa.
Na tafi sai na dawo.
Mufida, ni shawarar da zan baki, ki yi haƙuri, ki koma gidan mijinki ki zauna. Yaushe aka yi auren nan? Ko sati ɗaya ba a yi ba. Kin fara kawo ƙarar mijinki. Wannan sai zama kamar tonon asiri. Saboda haka na roƙe ki ki koma gidan mijinki ki je ki zauna.
Umma, ni fa ba komai ba ne ba. Daga yin aure na mai magana ya ce shi ba na ma ni gaban shi. Shi ba na ma gaban shi kawai. Kuma zai tafiya har kwana 3, Umma, daga yin auren fa.
Ko ma menene? Ai shi aure ɗan haƙuri ne. Ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki ki je ki zauna, shine rufin asirinki.
Umma, ni ne sai dai in zauna a nan.
A ina? A nan?
Eh.
A'a. Ki sani ɗaya daga cikin haƙƙin miji akan matarsa shine ta tsare mishi dukiyoyinsa da gidansa idan baya nan. Saboda haka shawarar da zan baki, koma ki je ki zauna gidan mijinki. Ni yanzu gudun da nake ma kar Alhaji ya shigo ya gan mu tare gidan nan, da ni da ke ba za mu tsira ba. Ba kuka na ce ki ba, ki yi haƙuri. Kin ji Mufida? Ki yi haƙuri ki tafi gidan mijinki don Allah.
Lafiya lau.
Ya amaryarka?
Amarya tana can inda take. Ga ni kuma kusa da Farida. Bari za ka ban ɗaki ina zuwa.
Hello? Wace ce ta ɗauki waya? Wace ce take magana?
Tala a ce take magana take daddaka ma mutane tsawa.
Aha, ya ku za a yi ce ke wace ce? Matar shi ce.
Hello?
Hello Sadiq, kai da wace ce na yi waya ta ɗauka?
Mufida, wace za ta ɗau wayata? Ko dai wrong number kika bugo?
Ya ku za a yi buga wrong number? Ya za a yi buga wrong number?
To kina nufin na miki ƙarya kenan ko?
Tukuna ma Sadiq, kana ina?
Ha. To ina na ce miki zan je? Farida, Nala daga yanzu in aka bugo min waya kan ki ƙara ɗauka gwanda waya ta ringin har ta katse.
Dan Allah Honey, kai haƙuri, ba zan sake ba.
Sanda zuwa Mufida.
Yauwa.
Gara da kika zo.
Eh, mene?
Dama abin da nake gaya miki kina ganin kamar ƙarya ne. Yanzu je ki Room D3 za ki gani da idanunki.
D3 na?
D3.
Waye? Zan tafi Kano yanzu kuma in na je kwana 3 zan yi.
Honey, miƙo min tawul ɗin nan goge jikina. Honey.
Na'am, Abba.
Duk na ji irin abin da kika ce Sadiq ya yi miki. To amma abin da nake so ki gane shine shi fa aure ɗan haƙuri ne. Musamman wanda aka yi shi a kan soyayya. Su da aka ba shi da wani linzami sai haƙuri. Kuma ina so ki lura da ni da mahaifiyarki dukkanin mu haƙuri muke da junanmu, shi yasa har muka kawo yanzu. Kar ki manta, Sadiq zaɓin ki ne. Ke kika ce kina son sakin jikin gani. So don haka ina ganin mafi alkhairi gare ki, ki yi haƙuri da halayensa da duk irin abin da ya zo miki da shi. Wannan shi nake ganin ya fi dace.
Haba Alhaji, ya za ka ce ta je ta yi haƙuri ta zauna? Ko dan yana ɗa namiji shi yasa baka ganin laifin shi? To in baka kira shi ka mishi faɗa akan wannan abin da ya yi ba, me kuma zai yi da zaka tsawata mishi? Ko so kake auren nan ya mutu tun ba a kai ko ina ba?
A'a, ba haka ba ne. Ke a matsayinki na uwarta, meye tabbacinki kuma meye dogaranki da kika tabbatar abin da ta zo da shi ta faɗa game da mijinta gaskiya ne?
Gaskiya ne mana.
Ya kamata idan aka zo maka da magana, to ka yi tunani, ka yi nazari yadda ya kamata kafin ka yanke hukunci. Saboda dai amfanin girma nutsuwa, amfanin nutsuwa a hankali, amfanin hankali aiki da shi. To dai kika auna maganar nan, wanne aka samu sakaci a ciki? Ya kamata kunne ya ji magana. To idan ya ji, baki sai ya tattauna, zuciya sai ta tace ta rairaye, sai ƙwaƙwalwa ta yi aiki da shi. Kin gane? Mufida, ki tuna ke kika ce kin ji kin gani game da Sadiq. Zaɓin ki ne, babu wanda ya tilasta miki gare shi. Har ma an nemi wani kika ce a Sadiq, to Sadiq ya zama naki. Don haka ki je ki yi haƙuri da duk irin halayensa.
Ni wallahi Abba, ni ba zan iya ba, wallahi ba zan iya zama da shi ba, kuma ni ba zan koma ba.
Mufida, ki je ki aikata yadda kika so. Zaɓi na gare ki.
Ya za ka ce haka, Alhaji?
Dole in faɗa. Dole na gaya mata. Saboda yanayin yadda rayuwa take, kowa ya ɗiba da zafi bakinsa.
Kwafsi, ina ka fito ne? Ina biye da ku, ina ta fitilla, ina ta fitilla, ban gani ba.
Wallahi ban ka ba, Alhaji.
Allah sarki.
Ya aiki?
To ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Madalla.
Ran na je gida ka ce baka nan ma, ka je tafiya, ka je Abuja.
Eh, na je Abuja.
Ka je Abuja kai. Allah da lafiya.
Lafiya kalau. Ah, to wannan fa?
Ga tana Alhaji, tun da take yawo da ni, ita ma bata san da Alhaji ba kuwa ce ma garin.
Allah.
Mun je nan, mun je nan, mun je nan, Alhaji.
Ka ce mata zo ta shiga mota.
Allah Alhaji.
Allah ko.
Ya Alhaji. Alhaji, Alhaji. Yanzu kin ga abin da za a kin ga mashin ina yanzu na jaki tun su. Kin ga na tsaya ma na gyara a gaban ki. Ki yi haƙuri ki take hawa wannan mota yanzu. Duk inda zaki ce zai kai ki. Kin ga muka ci gaba tafiya haka, mashin zai samu problem, ke ma kira da sani.
Na shiga.
Yawwa. Kwafsi, Ne kake magana?
Eh, ya Alhaji. Kudin mashin da za ta bani.
Ka rabu da ita.
To shikenan.
Ka same ni a gida.
To shikenan, Alhaji.
Kwafsi, kwafsi.
Ya Alhaji, ya Alhaji.
Kwafsi, kwafsi.
Ya Alhaji, ya Alhaji.
Yawwa, shigo a hankali. Kawo kayan. Ki saki jikinki. Me na ɗari ɗari kuma haka? Oh, salamu alaikum. Ina kike Jummai kika ce sunan ki ko? Shigo. Yawwa. Ka shigo mana, ki saki jikinki. Kamar yadda ne muke bayani a cikin mota. Wannan gidana ne, gidan saukan baki na ne. Saboda haka ki zaman ki a nan ko kwana nawa zaki? Ko kwana 100 nawa zaki, karki ji komai, gidana ne. Ina ɗan Asabe? Ɗan Asabe?
Na. Sanda zuwa Alhaji.
Yawwa, ɗan Asabe. Wannan yarinya baƙuwata ce, ka nuna mata ko ina a cikin gidan nan. Kuma a kai ta ɗakin abinci a nuna mata ko me take so ta ci a dafa mata. In kuma da kanta za ta dafa, a nuna mata duk abin da ke so ta dafa. Ta dafa, ka nuna mata ko ina a nan gidan.
An gama. Hajiya, sanda zuwa.
To zan koma gida. Yanzu ki aje kayan ki, ki kwanta, ki wanka, ki huta. Zan dawo da daddare. Kin ji ku? Kar ki damu. Sai na dawo. Kaga mutum ne ba za mu ci biyar wofi? Me za ki mai shi zakari? Me za ki mai shi dan iska? In kawo ki gidana in ajiye ki, in ce da ke, in shayar da ke, in baki abinci, in baki ɗakin kwana, sannan kuma ki zo ki min wulakanci. Maye! Bambam!
Gida.
Damisa! Ku san da za ku yi da wannan yarinya.
An gama Allah bai.
Kin ma mai gida yawa ko?
Ina fitowa da safen nan zan fito da mota kawai sai na ganta a nan a kwance. Ba ki gane ta ba ne wai?
A wace ce?
Mufida ce fa, matar Sadiq.
Ita ce wannan? To yanzu ya za ki?
To dama da ban ganta ba shine sai na ce bari in zo gida in ji ko ta zo.
Wato bata ma koma gidan ba kenan. To jiya ta zo nan. Ta zo ta kamun karaka. To shine na bata shawarwari a matsayina na mahaifinta.
Shine nake cewa kai ma zan neme ka don in baka shawara. Mufida dai matarka ce, saboda haka ka riƙe ta da amana, ka yi haƙuri, kuma ka yi adalci a tsakanin zamanku. Saboda yau duniyan nan ma ka aikata gaskiya, ka aikata alkhairi, wacce ka kare, balantana mutum ya shuka sharri. In ka lura ina su Fir'auna, ina su Hamana, ina su Lamarudu, uwa uba babban shaidanin ina su Abu Jahil.
Gaskiya baba kuma to wasa yi wasa wanda zungurin uwar miji da tabarya. Haka kawai dan na zo in tambaye ka ina ƴarka kuma matata take. Shikenan sai ka hau gama ni da manya-manyan kafirai kamar su Fir'auna, su Hamana. A'a, haba, ai aka yi haka ba ai mun adalci ba. Ko da ki ba mamaki. Ka san an ce so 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 ne amma san kai yafi. In ba haka ba ba za ta tabbatar min da cewa ni ba bari ba ne.
Hausawa sun ce duk abin da ragaya ta samu albarkacin ɗaki. Sannan kar ki manta ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. Sadiq, yanzu zan gaya maka. Matarka kuma ‘yata ban ganta ba, ban san inda take ba, kuma ba za ni neman ta ba.
Ah, to in dai wannan ne kuma ai ina ganin ta kwana gidan sauƙi. Ni dai mata yanzu na ga dama bayan ita ina iya ƙara ɗaya har guda uku. Amma na tabbata har ga Allah babu yadda za a yi ku iya sauya 'yarku. Kuma bayan haka ni na san yadda ciwon rashin ɗa yake tare da mahaifa. A tafi a haka har kowa ya gane kuskuren sa gani haku. Na baku lafiya.
Sadiq?
Kin ga ai sharri ɗan aike ne, in ka aike shi zai dawo.
Amma wannan rashin mutunci ne Alhaji.
Babu komai, a dai juri juyawa, da sannu ɗan waken da ke ƙasa zai sami yaji.
Ramadan, na gode da taimakon da ka mun. Allah saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Amin.
Kuma dan Allah ina son ka yafe min abubuwan da suka faru baya.
Wannan ai ba abu ne wanda zaki magana akai ba, ya riga ya wuce. Ya wuce.
Rukayya.
Na'am.
Ki taya ni godiya.
Ai wannan ba abun damuwa ba ne, ya riga ya wuce.
Madam kenan ta ciki na ciki. Eh? To shi kenan yanzu abin da za a yi Rukayya. An jima. Ki je ki shirya. Da na yi sallah sai na kai ki gida.
Ta.
Gobe ba mutum ba.
Haba. Sai yanzu to sai yanzu kika zo?
Mamaki kake yi? Wallahi bacci ne ya ɗauke ni ya
Mu je ki. To na dama abinci zan ci ne ba. Kin ga sai mu yi ci. Kuma haka ya zama. Wato tsiya za ki min kenan. Ko? To bismillah. So yanzu ya zaki? A gari gida ko? Yau sai
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ina fata ka gane.
Harin sani ba.
Okay. To yanzu dai kamar yadda kake gani, ni da Mufida ne matarka. Mufida ta yi mun bayani akan matsalolin da take ciki wanda har ta ja ta tabar gidan nan. To ni dai ba zuwa na yi gaskiya ne wasu maganganu da yawa akan ta ba. Matarka ce. Iyakaci na nasiha a matsayinta na ƙanwata.
To, ka gani? Na gode. Allah ya saka. Na gode ƙwarai.
Na gode. To na gode. Na gode. Bari ta zo. To ki je ko? Mufida.
Na'am.
Ya kike yawo kanki haka? Ina gelan ɗauki mana.
Banza sha sharri. Asirin ki ya shige daga ina kike?
Don Allah ka yi haƙuri, na san ko me zan gaya maka wallahi ba za ka taɓa yadda ba. Don Allah ka yi haƙuri.
Ba na san da ba kike ilimi. Banza aiki. Ke in kina da mutunci ya kamata ki wani abin da kika yi yanzu.
To kai an kana da mutunci dan ka gani da wani haka isa ka mun magana? To da kai da wa na ganka a waje? Dalilin me kuma na bar gida? Kai in kana da mutunci.
Ki tsaya a gabana kina ganin magana da kika dama.
Ka shaida gun miji na yo biyayya. Duk ladabi na yo gare ba na kiyayya. Rabbi ka sa can lahira ni in ji daɗi. Rabbi ka sa can lahira ni in ji daɗi. Zan haƙuri kan bin miji na san dare ba. Ya Allah ka sa mai gida na shi ya tuba, ka yafe mashi can lahira ko zai ji daɗi. Ka yafe mashi can lahira ko zai ji daɗi. Ya Allahu nas'aluka fi amrina alaikal huda ya Allah ya dinuna bijahi nabiyullahi ya Muhammadi bijahi nabiyullahi ya Muhammadi.
Salamu alaikum masu gida. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ha? Mufida?
Umma.
Na?
San da zuwa.
Yau sannu. Kuna gida?
Muna nan.
Ganin ki ya bani mamaki, Mufida. Ni da aka je aka ce min ba kya nan? Har a sati guda ba kya gidan nan, abin ya bani mamaki. Shine na ce bari in zo in ga me ke faruwa.
Umma, wallahi ƙaryan mutane ne.
To ga zahiri.
Ba inda
Na zo na same ki ga zahiri, Mufida. Abin ya bani mamaki sosai. Kai Faisal, baka ga mamanka ba ne kake kuka?
Kira yake zan yi.
Yaya? Ni abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Wai kawai sai aka ce min wai ba kya gida kwana 7.
Ga wani zama Umma.
Ai ni alhamdulillah ko ban zauna ba, abin da ya kawo ni shi kenan, na zo na ga zahiri. Alhamdulillah, na gode. Kana gida ne?
Eh wallahi.
Sannu.
Yawa, zauna mana.
Ai ni ba zama na zo ba. Hankali na ya kwanta. Na zo na iske Mufida a gida. Ai Na a'a, ba komai, ni ko ban sha komai ba.
Samu da za ki sha mana.
Bye bye.
An zo an ce min wai kwana 7 ba ta gida. Shine hankali na ya tashi na zo in gani.
Kawai da kin faɗa ne, zauna. Ai wato Umma, gaskiya na da can mata. Dan matata akwai haƙuri, gashi kuma ta iya girki.
Ba shakka.
Wallahi.
Amma sai dai ita kuma ya sa a miji. Mufida, ba na gizo ke saƙan ba. Ya ce man ya yi dacen mata, ga biyayya ga iya girki.
Umma ya ji.
To, ke kuma kin yi dacen miji kuwa?
Sadiq kenan. Umma, na yi sa'an miji. Umma, Sadiq yana sona. Kuma yana gudun duk abin da zai ɓata rai.
Alhamdulillah, ai ni haka nake so. Na ji daɗin jin wannan labarin. Ina so koyaushe in ji ku kuna zaune lafiya. Allah ya ƙara zaunar da ku lafiya ko?
Amin da
Bari in ɗan sha in tashi.
Kai Faisal.
Ga Faisal nan. Gashi nan in dai zan fito ya daina rigima.
Da direba kun zo ne?
A'a, ai direban ya tafi shan mai. Ni kuwa jin wannan labarin shi yasa na ƙagara.
To,
Na ce gara in zo in gan ku, to shi kenan. To mu je ko to? Mufida. Mun ba ku lafiya ko? Ai ta haƙuri. To madalla.
To, sai an jima Umma.
Madalla.
Yawwa.
Zo in same ki ne don mu fuskanci juna. Na san tsakaninku da mijina. Kuma na san ba komai ba ne in ma auren shi ke son ki. Wallahi ni zan miki yanda za a yi ki aure shi, ni kawai ba komai yasa na zo ba. Na zo ne kawai mu haɗa kai ni da ke a san yanda za a yi. Don Allah Farida.
Wannan ke da mijinki ya kamata ke ya je ki same shi ku fahimci juna. Amma ni tsakanina da shi mun riga mun fahimci juna, ba ki mai soyayyen da nake mai ne. Shi yasa kin ga tafiya na sai an jima.
Hello.
Hello Sadiq.
Okay, ah, ina jin ki Farida.
Dama ina so in gaya ma ne. To ka ja ma matar ka kunne, ta zo nan gidanmu ta ci min mutunci. Ba ga irin maganganun da ta gaya min ba. Har da wani cewa sai ta ga bayana.
Mufida?
Eh.
To shikenan. Dan Allah ki haƙuri. Amma inda hali gobe da Allah ki zo ki same ni a gida da sassafe. Ga ni ga ki ga Mufida sai mu tattauna. Yawwa, na gode kin ji? Ya haƙuri kin ji? Ba sai ta. A kar abin ya dame ki. Thank you.
Wallahi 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 laifinki ne. Wallahi laifinki ne. Kin wani manne masa duk sai ka ce kaska? Yana wulaƙanta ki, yana miki wannan, yana miki wancan, sai ka ce dan autan maza? Haba, wallahi kina ba da mata. Sai ka ce wani namiji da keke ma?
Haba Ramatu. Ƙarshen ta dai a ce in wani abu ya faru in je gida ko? To na je gidan na gaya ma Abba, na gaya ma Umma. Duk ba wanda ya kula ni daga cikin su. To ƙarshen ta dai a ce rayuwa ko na duniya ko? To na je da ƙyar ma na sha na dawo. Sannan kuma kin san me nake son in faɗa miki da ya dame ni da duniya?
Me?
Wannan yarinyar mai suna Farida ta dame ni. Kullum ki ganta har gida take za ta ci min fuska.
Wannan ma duk laifinki ne, duk ke kika ja. Kina mace. Kina mace. Wata 'yar iska, ƙaramar 'yar iska ta zo ta ci miki mutunci, ta zo ta ɗaga miki hankali a cikin gidan mijinki. Ki tunani ya kamata ki maganin abun, ko ke za ki iya maganin abun da kanki. Haba, ina. Ina.
That is a good advice. Kin san mene? Yanzu na da sani, yanzu kuma na san abin da sani. Yanzu mace fa nake, mace nake fa. Shakka me zan yi a kanta? Ita ɗin banzanta, wallahi na gode miki. Yanzu na san me zan yi. Na gode.
To dawo mai.
Ba dawowa, yanzu na san abin da zan yi.
Ibrahim Badamasi Babangida, namijin da kan kira jirgin sama baka jin gargada baka san ma an yi kwalta ba. Babban kwamandan sojojin ƙasa da na sama da na ruwa. Kyan
Ga ɗan dokin na maletu, na maletu, gaɗar na maletu ga dalai.
Mi wasa ƙofar na malaiku, na malaiku, waƙar na malaiku ga dalai. Ga ɗalli dokin na malaiku, na malaiku, gaɗar na malaiku ga
Allah sa ina da abin da suke nema.
Ina ma da shi.
Ko da yake ba saurin godiya zaki ba.
Mai saurayi a yau yaro dogo, mai jamfa hannunsa yana kyau da agogo. In yayi kari na hularsa da ɗango, madadinsa ni babu fakorai zai zango. In an kai dubu fashi ɗai na ka hango, laƙani ne ƙaunar da muke shi ne bango.
Mai langa ƙofar na malaitu, na malaitu, langar na malaitu langa ne.
Dan Allah ka taimaka min.
To ke baki taimaka min ba, ta yaya zan taimaka miki?
A gaskiya ni ba na son
Na bar Kano nufin na Kaduna, sai kika bi ni, kin ce za ki zamo matata. Sai a yau na san fa za ki mini rana, kin furta kin ce.
Tunda tana ra'ayi, ai gwanda ma ki ko?
Baki san abin da kike yi ba ne ko ba kya jin ba kya gane maganar da nake miki?
Ina son ka kalle ni tsaf. Abin da kake nema, ƙwalilanka.
A hayye iya yare, yara na naye, yara na naye.
Yare yare na na
Ni zan neman miki wanda na ga ya dace da ke.
Ta ranga-ranga je ba ta rangaja, a da dan madandaja, karfa son sama in saja, na faji na fa na faja yare iya yare, yare na naye.
yare yare na na.
Baba, kina da hotonsa ne a wajen ki in gani?
Kuli-kuli ne ba shi daga bakin.
Imindi imin dali sarmasa sanga a caca ni in faga ni fake na fi hangaga ruru bani in shaga yare iya yare yare na na yi.
To fa baka isa ka yadda wannan sana'ar ba, domin da ita aka auri uwarka.
Ko a wajen saidawa wannan ɗin ya fi wancan tsada.
Gwani da ke sanya Allah asalin.
Mun zama lalado, lalado.
Shi nake yi.
Shi ɗan adam idan Allah ya halicce shi, yana ajiye shi a wani ɓangare ne da zai ci.
Ga bakon ku sallama yayi muku da yawa, wanda yake ta wake soyayya ‘yan uwa, wanda a kanta ne nake samun karuwa, iko ne ga Rabbana mai raba baiwa.
Wato wannan shi ake kira.
Farida kuma yau ke ce a gidanmu da sassafe? Bai ga miki zan zo ba. Yau na ce da Farida ta zo.
Ta zo ne?
Ta zo.
Yawwa.
Ban Farida. A Farida. Au. Ai da takalmin ki zaki shigo. Yawwa, ashe ake zo. Zo nan. Wa ya baki izinin zuwa gidan safari da ki gaya mata baƙaƙen maganganu?
Lallai ku Farida. In kice na je gidansu na gaya mata maganganu ba ta min adalci ba. Ne alheri ya kai ni gidanki, amma in ya ɓata miki rai, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ya na ga ta yi sammako ne, ta tare ne?
Kin taɓa ganin inda aka tare ba tare da an yi aure ba? To za mu je gidan kawunta ne ni da shi saboda magana auren mu.
Na gama kowa kawo kai ba.
Wanda ke da abinci kuma wanka na minti nawa ne? Ai zan yi wanka. Ni na ga kin yi ado ne ma yanzu.
Ko? Bari ma in tashi. Ya.
Ƙwarai.
Kin ji? Ya haƙuri. Ba magana daga hankali. Abin da nake so ki, na ɗaya, ki je ki haɗa mata ruwa mai ɗumi a banɗaki. Na biyu, ki ɗauko kayan kwalliya ki kai mata. Na uku, ki je akwatin ki ciro a nan leshin da kika sa a ƙarƙashi, ta zaɓa ta darji, ta yi kwalliya ta kuma sa wannan kayan. In ba haka ba, sunan ki sakakka. Na gaya miki.
Hawa Sadiq, me ya kawo na saki a ciki? Ruwan wanka dai? Zan iya mata.
Je ki haɗa ruwan. Zo ki zauna. In ta haɗa ruwan ta dawo ta yi bayani sannan ki.
Wallahi tallahi saboda kai kawai wallahi na ƙyale ta.
Ai ni kaina na sani. Kuma ki ƙara haƙuri, ai haka ake so a tare da mutum. In aka yi ma abu ka ɗauka ba komai ba ne. Mufida! Mufida!
Na'am.
Wani kuma da ruwa ba ne yanzu?
Ga ruwan nan. Ya yi zafi.
Je ki. Sha sha sha. Za ki wa rashin hankali.
Wayo Allah na, wayo Allah na shiga uku, wayo.
Farida! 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 Menene?
Wallahi kana zuba ma a ruwa.
Karara! Karara! Mufida! Mufida!
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kin ga Hajiya ta zo. In kika saki ga mata abin da ake ciki wallahi.
Salamu alaikum.
Kai. Anu alaikum salam.
Gida kamar ba kowa?
Umma, muna can ciki ne.
Sannu.
Wallahi yau sannu zuwa.
Yawwa.
Yau.
Ashe kana gida.
Eh wallahi.
Ina Mufida?
Tana ciki.
To yi mun magana da ita.
To.
Mufida?
Umma. Sannu zuwa.
Yawwa sannu. Kuna gida?
Muna nan.
Sannu. Ina kwana?
Na gajiya.
Ya lafiya lau?
Lafiya ƙalau.
Ya mutan wajen ku? Ko da yake mun haɗu a suna na gan su.
Lafiya ƙalau.
Sannu ko?
Yawwa.
Yawwa. Mufida.
Na'am.
Ni fa abin duniya ya dame ni, ina jin maganganu da yawa a cikin gari. Kuma an ce man Sadiq har budurwar shi yake kawowa cikin gidan nan. Amma kin ki gaya min gaskiya, in na zo sai ki ce mun ba komai. Ni fa tankar da mahaifiyarki nake. Saboda haka duk abin da ya dame ki kamata yake gaya min.
Umma, ya za a yi haka ya faru? Ai jahili ko dabba shine zai haka ga matarsa. Amma shi da yake musulmi mai tsoron Allah, wanda ya san zai koma ya tadda Allah ya tambaye shi yadda ya zauna da ni, ai ban zaton zai mafarkin yi min haka a matsayina na matarsa ta sunna.
To, ai ni abin da nake so kenan in ji kuna zaman lafiya. Ni sai ina ta jin kamar wani ɗan ƙara-ƙara a nan gidan ko?
Ummu, wata tsohuwar ɗaya ne wanda in current bai ishe ta ba take ƙara haka. To ka je ka duba mana.
Haka ne kuma. Ina zuwa tukuna.
Ni dai abin da nake so da ku zaman lafiya. Kin ji ko?
Umma. Ka kashe?
Eh, na kashe.
Ai ya kamata irin waɗannan abubuwan ka riƙa sa ido a cikin gidanka. Idan ba haka nan ba ko wata rana sai wuta ta kama.
Baba, ni ma haka nake guje mishi. Domin idan wutan ta kama, shi kaɗai za ta ƙona.
To in ce ka ji irin ta ko? Saboda haka nan, shi fa abu na farko idan ya riga ya kuce maka, da wuya ka sake mai da kamarsa. Saboda haka idan mutum bai share masallaci ba, ya dawo yi na kasuwa. Ka gane ko?
Umma, ko zan zo in kai ki gida ne?
Me haka kamar kana korana? Na fa zo ne in duba lafiyan ku in ga irin zaman da kuke yi.
A'a, wai na ga ko baki zo da direba ba ne?
A'a, direba na nan ƙofa gida yana jira na.
To.
Sai an jima ku.
To a gaida direba.
To shi kenan.
Na ɗauka ma da shi zaki zo.
A'a.
Sai an jima.
Sai an jima. Yawa.
Ka kula.
Gidanka ya kama da wuta. Wannan arashi ne mai kyau. Kukan kurciya jawabi.
Wato rafi da kwana biyu ba ya ta farka ba ta zo min da labarin karar Sadiq ba.
To Alhaji, gani na yi ko da ta kawo ƙaran ma ai ba share mata hawaye kake ba. Saboda haka na lura na gani na ga ya dace kawai in bata shawara ta daina ma kawo maka ƙara. In ya so duk abin da ya yi, in ma kashe ta yi, ka ɗauko mana gawan ka kawo.
To me laifi ana? Ni me laifi na? Magana ce guda ɗaya. Kina ganin a matsayina na ubanta zan ba ta shawara ta je ta yi wa mijinta rashin albarka, ko kuma a'a duk abin da mijinta ya mata sai ta zo in ɗaure mata gindi?
To Alhaji, shikenan dan yaro ya yi kuskure kana ganin shi zai shiga halaka, shikenan sai ka ƙyale shi? Ka fa sani fa Allah zai kama ka da hakkinta fa.
Zaɓin nan fa ba nawa ba ne. Zaɓin ta ne, ita ta ce ta ji ta gani, saboda haka na ji na yarda da abin da ta ji ta gani ta je.
Abin da nake so ka sani, duk uba na ƙwarai garkuwa ne ga 'ya'yansa. Duk inda ta kai ta kawo, in ta dawo cikin shi za su jingina. Ka sani.
Ƙarasa mana. Kin ɗauko magana kin datse ta, tana da gwiwar da zaki ce wani abu baki ce ba. Uba na ƙwarai 'ya'yansa su za su jingina da shi, abin jingina ne ga 'ya'yansa. Sai ki ƙarasa maganar. Ki ce waɗanda 'ya'yansa ka bi su ba.
To ai Alhaji, hannunka bai riɓewa ka cire ka yanke ka yar. An taɓa yin haka?
Gaskiya ne.
Gani nan fa. Ina za ki kuma da jaka da kaya da a yamutse?
Ai dole ki gani a yamutse, Mafida. Kamata a ce baba zai min auren dole? Kamata yar 2004. Gaskiya na ga wani abin ba zai yiwu ba, shine na zo gurinki ki dan ara min wani kuɗi in bar garin. In shiga duniya. Dan ni gaskiya zama a na ba zai ma yiwu ba.
Ki bi duniya da ni ma baki ga halin da nake ciki ba a gidan nan.
Eh to, na gani. Ba da dan ban je lahira na je na gani ba. Da sai in ce ko na lahira ya fi ki jin daɗi.
Ai dan na ƙi bin zaɓin iyayena ne shi yasa na shiga wannan mummunan halin.
Mafida, idan baki rufa min wannan asirin ba, to babu shakka zan kunyata. Mun riga mun gama maganan nan da babansa. Saboda haka dan Allah da Annabi ki haƙuri ki auri yaron nan. Yaro ne mai hankali, ga natsuwa, ga iffa, ga sanin ya kamata. Kuma ga shi da sana'arsa. Sannan uwa uba kuma duk abin da yake bai fita daga cikin kiwon iyayensa ba. Ma'ana yana bin umarnin iyayensa yadda ya kamata. To amma shi wancan da kike hari, Sadiq yake kowa ne, yaro ne an bayyana mara kunya ne, baya ganin girman mutane, ba shi da nutsuwa shi kansa, kuma hasali ma dai ba sanin darajar kowa yake ba, kawai ga girman kai a ransa, hasali ma dan giya ne.
To sai kuma mene? Sai kuma miye? Sai kuma miye? Ni a haka nake son shi. Wallahi ni a haka nake son shi. Dan kuma ka haife ni Abba sai ka ce kuma in bi zaɓin ka? To ni gaskiya ba zan iya bi ba, sai dai ka ji kunya. Wallahi ba zan bi ba, sai dai ka ji kunya. Wallahi ni ba zan bi zaɓin ka ba. Kuma wallahi tallahi in ka tilasta min ni yau sai dai in bar gidan, na rantse da Allah. Kawai da haka zaka zo kana damuna, kawai ka ɗauko magana mashayin giya, ina son shi haka. Wallahi ba zan bi son ranka ba akan me?
Mufida, uban da yake matsawa haka? Ashe zamani ya lalace haka? Ba ki da kunya ashe? Allah ya shirye ki. Asha, a'udhu billahi. Malam, ka ko san abin da kake yi? Ɗaya kake zubar ma da hawaye? Ka san bala'in da kake janyo mata kuwa?
Wato Ba na nufin ta da sharri wallahi. Hawayen kansa ban san sanda yake zubowa ba. Irin abin da na kalla na musibar da nake ciki a yau. Ni yadda na haifa ce take gaya min irin waɗannan maganganu a gaban idanuna.
Mufida, kin shiga uku, kin lalace. Ga mahaifinki can yana kuka har da hawaye. To idan kina so ki gama da duniya lafiya ko ki ga haske a rayuwarki, ki shiga ki je ki bashi haƙuri.
Umma, wallahi wallahi sai dai ya daɗe yana kukan jini, ba abin da ya dame ni, ya je ya yi kukan jinin shi, ba abin da ya dame ni. Dai zaɓin shi ne, ba zan bi ba.
Ba ki da
Ba zan kuma bi ba. Ya je ya ta kukan jini kai ni dan ma haka ma fa ni wallahi zan bar gidan nan tun wuri, wanda ma ku sai na za ku yi, zan bar gidan nan kan wannan magana ya daɗe.
Ki ba mutane shiru.
Ya yi kukan jini ma ba abin da ya dame ni.
Mara kunya kawai.
Mufida, idan dai kan wannan ne, ki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Kuma ki je duk wanda yake so ki aura, aure shi na yadda.
To wai tukuna ko an muku auren dole ne lokacin ku? Ba san ranku
Ke da mutane shiru, mara kunya.
Kin ji kenan. Daga nan ne sai na fara tunanin in shawo kan Sadiq. Don na san ya fi son Farida a kaina. Ana gafarta malam. Ga saƙon nan da ka ce in taho maka da shi in zan zo. 7,000 na rago, 5,000 na tulare, 10,000 ladan aiki ko? Shi ne na taho maka da shi malam. Sunan shi Sadiq.
Sadiq dai wanda ne.
Sadiq ne.
Ai ban manta.
Sunanta Farida.
Sadiq dai.
Eh, Sadiq. Malami kawai inda dama ina zuwa ina da faran shi kawai maganan aure nake so. Kawai mun maganan aure. Kuma ya ji bai ƙaunar kowa sai ni. Malam kuma ita Faridan nan inda dama kawai ta bi duniya kawai a haukata min ita.
Aikin gama naki, kin ga mai wahala. Mu yanzu aiki ya rage namu. Tunda Allah ya ce mu roƙe shi zai biya mana buƙata. Ai wannan aikin mu ne. Ki je komai insha Allah.
Haba Mufida, ai ke kika ɗebo da zafi. Domin zubar da hawayen da mahaifinki ya yi ba ƙaramin guba ba ce a gare ki. Kuma gashi har yanzu baki roƙe shi gafara ba. Kin ga wannan labarin da kika bani tamkar wata ishara ce a gare ni. Ke kuma idan har kina son ki gan haske a rayuwarki ta duniya da lahira, to wajibi ne ki je ki roƙa mahaifinki gafara. Allah ma ya sa suna nan da ransu har yanzu. Inda ya mutu da sai in ce kai canki. Kin gan tafiya.
Filin masoya fili na gaskiya da ni da ke ba a faɗa da juna.
Ba faɗa da juna, faɗa da ɗan uwa yakan sa damuwa, da ni da kai mi riko da juna.
Filin masoya fili na gaskiya da ni da ke ba a faɗa da juna.
Ba faɗa da juna, faɗa da ɗan uwa yakan sa damuwa, da ni da kai mi riko da juna.
Na ɗauki juriya ƙaunar mai gaskiya tara tsarai ba a nisan cirewa.
Ba kasancewa.
Ba zan yi kauciya sak ne zance ɗaya da ni da ke ba a bi yaudarewa.
Babu yaudarewa, haƙi na ƙauna shi zane nuna, ƙaunar ka ba zai yi na cirewa. Ƙaunar ka na fito kar kai ko kwanto ko zuciya ta kai tambayawa.
Zan ta tambayawa.
Ni na kusato sai na kusanto wajen kana taho kar kai gujewa.
Ba ni gujewa, suna da rauni zucin kusini, inda na hau dole ne takewa. Filin masoya fili na gaskiya, da ni da ke ba a faɗa da juna.
Ba faɗa da juna, faɗa da ɗan uwa yakan sa damuwa, da ni da kai mi riko da juna.
So yayi sansani, ni na yi bayyani, na bayyana ba ni yin boyewa.
Ba ka yin ɓoyewa.
Ƙaunar muke da ni ba zancen kankani, akwai yawa ba a ta aunuwa.
Ba ta aunuwa, ka gogen damuwa, ka ɗauken ɗimuwa, in na taho ba ni san tsayawa. Ni zan yi gaskiya ba zan yi ƙarya, haƙinka ai dole na kulawa.
Dole ki kulawa.
Wajen biyayya ba zan yi baya, ƙaunar ka na kama na riƙewa.
Dole ki riƙewa, Allah gwani ɗaya shine mai gaskiya.
Mun haɗa kai mu ba mu rabewa.
Allah gwani ɗaya shine mai gaskiya.
Mun haɗa kai mu ba mu rabewa.
Ina ma a ce yadda muka yi waƙar nan da Sadiq haka za mu ci gaba da soyayya. Amma ni tun da muka yi aure da Sadiq ban taɓa samun kwanciyar hankali daidai da rana ɗaya ko yini ɗaya ba.
Ke kuma idan har kina son ki gan haske a rayuwarki ta duniya da lahira, to wajibi ne ki je ki roƙa mahaifinki gafara. Allah ma ya sa suna nan da ransu har yanzu.
Abba, ba komai bane yasa na zo. Na zo ne ka yafe min abubuwan da na maka baya cikin rashin sani. Ka sani Abba, ni ya ce da na fito daga tsatsonka. Abba, don Allah ina neman ka yafe mu. Kuma Abba, ka sani hankalina da naka ba ɗaya ba ne. Don Allah, don Annabi Abba, ka yafe mu abubuwan da na maka baya.
Gaskiya ne. Mufida, kin ɓata mu. Kin shayar da ni guba mai ɗaci da irin munanan halayenki. Na ɗanɗana azabar da yadda na haifa ta bani. Zamani ya zo. Ni ne na haife ki, ni nake binki, nake cewa ki yi ƙoƙari ko ki daure, ina roƙon ki ki ba abin da nake so. Kuma har ɗakin ki na shiga, kika ga yin abin da kika ga dama a matsayina na mahaifinki. Sannan kuma abin da Allah ya sallada jagorancin ki a hannuna kika kauce. To kuma yanzu kina neman gafara a gare Mufida.
Ni dai na san cewa ban wa iyayena abin da ke kika yi min ba. To ina tabbatar miki cewa ba fa ma duniya ba, ko lahira ba ke ba zaman lafiya. Ke ba ke ba, duk matar da take duniya in dai tana da hali irin naki, to wallahi duniya ba za ta zauna lafiya ba. Lahira kuma dama kamar ɗan bane na aka mata a duniya. Ni ne wato zamanin ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Sadaqar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa an talidal ummata rabbataha, an tambaye shi alamomin tashin duniya, ya ce ai an talidal ummata rabbataha wa an taral khufata al-urata al-alata ri'asha. To wannan magana ni ne na haife ki, ni nake roƙon ki, ki ba abin da nake so ki yi. Ban da bashin tarbiyyarki, ban da bashin iliminki, ban da bashin cinki ko shanki ko gurin kwananki ko abin da kike buƙata ko rashin lafiya in ta same ki in baki magani, duk ban da wannan. Komai na sauke miki. Amma sai kika kewa ke kashe ƙasa, kika fike idanu, kika ga yin abin da kika ga zama a matsayina na ubanki. Kin ci sa'a ina da rai. Saboda haka na yafe miki. Allah ka shaida na yafe mata. Ke ma ki shaida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sannan duk abin da ya faru tsakaninki da mijinki Sadiq, to daga yanzu ne miki alkawarin zan wuce gaba don taimakonki. Amma wannan ba yana nufin na ɗaure miki gindi ko na baki dama ko na sa miki hannu akan takarda ki je ki ci mutuncin mijinki ba. Duk wannan abubuwan ba kya zaton jarraba ki Allah yake yi. Sai kin yi haƙuri za ki ci ribar rayuwa. Ki yi haƙuri da mijinki, amma fa ki sani ban ce ki ci mutuncinsa ba. Zan iya ƙoƙari na wurin tsare haƙƙinki. Allah ya miki albarka.
Abba na gode. Umma, don Allah, don Annabi Umma, abubuwan da na muku baya, don Allah ku yafe mu.
Mufida, baki mun komai ba. Baki mun komai ba. Mufida, baki mun komai ba. Wanda kika yi ya wadatar. Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum. Ah, Hajiya Mufida, jikin ne ko garin?
Sadiq, wai na yi laifi ne da na ce ina son ka?
Ba laifi ba ne.
To ni a duniya na ga ba wanda yake ƙuntata wa matarsa kamar yadda kake ƙuntata mu.
Hakikanin gaskiya Mufida, don kin ce kina sona ba laifi kika yi ba. Amma laifinki abu uku ne da zan fahimta da ki yanzu. Zan nushe ki wa'annan kuskure saboda ki kiyaye a nan gaba. Na farko, ke da bakin ki karɓa bani labarin yadda kika karɓa wulaƙanta iyayenki don sun ce kar ki aure ni za su yi miki zaɓi na gari. Ai ba ƙarya suka yi ba. Ni mashayin giya ne, kuma suna da gaskiya don sun ce ba su aura wa 'yarsu mashayin giya ba. Ko kuwa? To wannan kuskure ne babba. Iyaye suna da muhimmanci gurin 'ya mace Domin su ke ƙwato mata hakkinta a kowane lokaci. Na biyu, na san biki san cewa ina da labarin kin je gurin malami kin ba da 7,000 a siyi rago, 5,000 kuɗin turare, sa'annan 10,000 kuɗin aiki don ki samu soyayya ta, ita kuma Farida ta haukaci. Wannan kuskure babba ne. Boka da malam ba sa son soyayya. Ya kamata wani ya zama darasi ba gare ki ba kaɗai, har duk wata 'ya mace da take tunanin irin wannan kuma take da aƙida irin wannan. Sa'annan abu na uku, ya kamata 'ya mace ta riƙa roƙon Allah ya zaɓa mata miji da yake santa, ba mijin da take so ba, domin wanda yake santa a gidansa ne za ta samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma Mufida, a hankali sai na fahimci cewa soyayya da kike min soyayya ce ta gaske saboda jure irin wulaƙancin da na riƙa yi miki da kika yi. Yanzu ina roƙon gafara a gare ki, domin ina tsoron komawa ga Ubangiji ba tare da kin gafarta min ba, don ƙona ni zai yi. Dan Allah ki yafe min.
Sadiq, na yafe maka.
Na gode. Kin ga yanzu zan miki albishir da wani abu. Na farko, ba ni ba Farida har abada. Na biyu, za mu zauna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da ke. Yanzu za mu ci soyayya.
Sadiq kenan. Ka san wani abu? Ka sirre mu. Ba na son ka, kuma so nake ka sake ni ka bani takarda na.
Fida.
Yau na bar uwa har uba domin ka ne daɗi. Ka duba mijina don Allah ko zan ji daɗi. Ka ji abin da manzo ya ce babar Ruƙayya. Ku yi adalci ku mazaje kun jiya. Idan ka ƙi ji can lahira san babu daɗi. Idan ka ƙi ji can lahira san babu daɗi. Rabbi ka